Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa sallallahu ala Muhammadin wa ala tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu bibiya ta wannan shafi nawa ta Sadiq Aliyu Musa ko kuma ci Ahlul Bait Daily, ko ma ina ga wannan bidiyo din, ina maka sallama ta irin ta addinin Musulunci wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A dalilin da yasa nake wannan bidiyo din a gurguje, akwai wani abu ne da yake da matuƙar muhimmanci wanda nake so na yi gabatarwarsa, wanda insha Allah daga baya zan dinga yin bidiyo kaɗan kaɗan a hankali saboda in dinga warware wasu matsaloli da suka shafi irin waɗannan ɗin. Kuma da yawa waɗanda suke kawo wannan matsalolin su ne shubuhohi ɗin, su ne Wahabiyawa. Idan na ce zan yi rubutu zai ci min lokaci, kuma haƙiƙanin gaskiya ina kan wasu rubuce-rubuce ne da kuma zuwa makaranta, ba zan iya yin su a wannan lokaci ɗin ba, dole sai ya zamanto sai dai na yi bidiyo ɗin. So abin da nake so na ɗan tattauna wanda zai dinga zuwa kashi-kashi, fita-fita wani lokaci, akan yadda Wahabiyawa suka saka wani shubuha da suke nuna kan cewa wai me yasa muke a cikin Ahlul Bait da muke ganin su ma'asumai muka zaɓi 'ya'yan Imam Hussein ba mu zaɓi 'ya'yan Imam Hassan ba, wanda yake nuna kan cewa ai mu mun nuna wariya cikin 'ya'yan Annabi ɗin. Wannan shubuha ne wanda suka ɗaura shi, suka ƙirƙira, kuma na ga yana tasiri akan waɗanda suka fara bibiyar mazhabin Ahlul Bait ɗin. To amma kafin nan akwai wani zargin nake so na yi wa wannan Wahabiyawa ɗin, shine su sani kan cewa su ko guda ɗaya ma ba su ɗauki wannan 'ya'yan Annabi da mutunci ba. Kai da baka ɗauki 'ya'yan Annabi ko guda ɗaya ba, na kake tunanin ya kake wa wani magana wanda shi yana ganin mutuncin wasu daga cikin 'ya'yan Annabi ɗin? Misali aka bi ta magananka. Ka gani bai kamata a ce kai ba kai magana ba ma kwata-kwata, bai kamata ma a ce kai magana ba. Amma za mu zo da bayani ɗaya bayan ɗaya me yasa ya zamanto a cikin 'ya'yan Annabi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓi wasu. Misali da zan fara bayarwa shine ka ɗauko 'ya'yan Annabi Yaƙub, yana da 'ya'ya da yawa, amma da ya tashi sai ya zaɓi wa Annabi Yusufa. A cikin 'ya'yan Annabi Adamu akwai Habila da Ƙabila, da ya tashi wa ya zaɓa? Ba sai na gaya muku ba, ku riga da kun sani. So zaɓe ne na Allah. Shi ya sa ma da Allah ya tashi sai ya zaɓi Imam Ali. Da ya zaɓi Imam Ali, bayan Imam Ali sai Imam Hassan, sai kuma Imam Husaini. A cikin 'ya'yan Imam Hussein ma akwai suna nan da yawa, akwai Aliyu Akbar, akwai Aliyu Asgar, akwai Aliyu Ausat, duka. Sai Allah ya zaɓi wa? Sai zaɓi Imam Zainal Abidin. To haka shi yasa idan ya biyo, idan ka san rigimar da ya sa aka dinga samun Shi'a Zaidiyya, Shi'a Ismailiyya, wannan shi zai tabbatar maka kan cewa zaɓi ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga da ya yi jawabin su tun kafin su zo. Shi yasa daga sun zo akwai alamomin da ake gane su, ba wai zaɓe ba ne da aka yi shi a cikin shura. A'a, wannan ya kaɗa kuri'a, wannan ya kaɗa kuri'a ba ne, zaɓi ne ilahiyya. Allah ne Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa, ya gaya wa Annabi, Annabi kuma ya gaya mana. Mu da wa'annan ka'idan muke ɗorawa akan kowane imami, sai mu ce to wannan shine imami. Tare da kuma kan cewa duka kowane 'ya'yan Annabi muna son sa. Amma abin da muka sani shine wani ya fi wani, wani ya fi wani. Ko a cikin 'ya'yanka ne ka haifa, wani ya fi wani. Kuma haka Allah yake maimaitawa. Za ka haifi yara da yawa, wani ya zama shugaban ƙasa, wani kuma ya zamanto ma bai san ma rayuwar da take ciki ba. So wannan nake so na yi kamar matashiya ne, amma bayani da za su zo daban-daban a bayyane, a fayyace suna nan zuwa insha Allah daga baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.